Sashen mata na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara ya ziyarci gidan gyara hali da ke garin Gusau domin jajantawa waɗanda ke tsare a gidan gyara halin. A yayin ziyarar, ƙungiyar ƙwadagon ta dai gabatar da tallafin kayan abinci da waɗanda ba na abinci ba da suka ƙunshi gari, kuli-kuli da sabulun wanka da na wanki haɗi da omo ga kimanin waɗanda ke tsare a gidan gyara halin har su 582. Shugabar sashen matan ta ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Hajiya Binta Yusuf Gusau, ta ce tallafin na da manufar saka natsuwa ga waɗanda suka amfana, musamman a wannan lokacin da suke gudanar da ibadar azumi.
Mun zo ne domin mu jajanta mu juna, kuma mu ba su haƙuri, kuma mu ƙara yin kira gare su a cikin muna da wannan wata mai alfarma na watan Ramadan, su dage da addu'a domin samun mafita ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma muna godiya ga matar uwar gidan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Her Excellency Hajiya Huriya Dr. Dauda Lawal, wadda ita ta karfafe mu domin mu zo mu ganin mu idan mu halin da 'yan uwa mata suke a wannan gida na gyara hali.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar ƙwadagon ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Kwamar Sani Halliru, jaddada ƙudurin ƙungiyar ya yi na ci gaba da samar da tallafi ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi a faɗin wannan jihar.
Za a zaɓo mana waɗanda matsalolinsu na dubawa ne, kuma a nemi yadda za a yi da sun hita.
Da suke tofa albarkacin bakin su, mataimakin kwantarolan hukumar gyara hali ta ƙasa reshen jihar Zamfara da ɗaya daga cikin waɗanda ke tsare a gidan gyara halin sun yaba wa ƙungiyar bisa wannan aikin tawali'u, tare da yin kira ga wasu ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da su kwaikwaye ta ta wannan haujin.
Na ji daɗi sosai da gaske, kuma na yi murna, kuma ina fata wannan abu ya ci gaba, kada ya tsaya.
Murtala Bala Gusau, labarun NTA.